Ni ne mai gidan Adam A. Zango, amma babu abin da ya taɓa yi mini, in ji Billy O. Zainab Indomie ta aika wa Tijjani Asase saƙo a kan taɓa mai gidanta da ya yi.
Adamu bai taɓa mun komai ba, na faɗa don su ji kuma in maimaita, shi ma ya sani. Ba dole ya mun ba, arzikinsa ne, ba nawa ba ne. Ni dai mai gidansa ne, ya babba mutane motoci, ya saya wasu gidaje, ya musu, ni ba abin da ya mun. So duk abin da Adamu bai mun ba, ni Allah ya mun.
Bayan wannan, jaruma Zainab Indomie, wadda kowa ya san yarinyar Adam A. Zango ce, ta fito a fusace ta yi mayar Tijjani Asase zazzafan martani dangane da abin da ya faɗa kan Adam A. Zangon.
Yaya Tijjani Asase, kai ne yau na ji kana faɗan cewan Adamu ya Ado ba shi da adalci? Kai ne yau na ji kana faɗan cewan Yaya Ado yana cinye hakkin ma'aikata?
To a halin yanzu dai kafatanin ilahirin masana'antar Kannywood ta kama da wuta, amma ba wutar girki ko kuma wutar gobara ba, inda har yanzu a cikin masana'antar ake ta yamutsa hazo akan maganar Adam A. Zango. Wancan ya fito da bindigoginsa da harsashai ya harba wa wancan, shi ma wancan ya fito da nashi makaman yaƙin ya harba wa wancan. Haka ake ta yi a masana'antar a wannan lokacin, ana ta ruwan bama-baman maganganu tsakanin juna. Bayan Adam A. Zango ya fito ya yi maganganunsa da suke damunsa a rai na tsawon shekaru, inda ya amayar da dukkan ciwon da ke cikin zuciyarsa. Sai wasu daga cikin maganganun Adam A. Zangon suka haifar da sabuwar hayaniya da hatsaniya da kuma rikita-rikita. Musamman ɓangaren maganar da Adam A. Zango ya yi akan abokansa da kuma yaransa, wadda yake sun yaudare shi, sun ha'ince shi, ya musu rana, su kuma sun masa dare, ya musu halacci, su kuma sun masa butulci. Wanda a cikin bayanin na Adam A. Zango bai ji tsoro ba, bai kuma ji wani ɗarɗar ba, haka ya kama sunan dukkanin waɗannan abokai nasa da kuma yaransa waɗanda ya wa halacci su kuma suka yi masa butulci. Wanda kamar yadda muka saka muku a labaranmu na baya-baya akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla. Daga cikin waɗanda A. Zango ya kama sunansu akwai Falalu A. Ɗorayi da Tahir I. Tahir da Ali Jita, Nazifi Asnanic, Ado Gwanja, Umar M. Sharif, Abubakar Sani, Fati Nijar, Sadiq N. Mafiya da dai sauransu. Dukkansu cikin rashin tsoro, Adam A. Zango ya ce ya musu halacci, su kuma sun masa butulci. Akan wannan ne dai Tijjani Asase ya fito ya mayarwa da Adam A. Zango martani, inda Tijjani Asase ya ce Adam A. Zango da kansa ya kori abokansa, amma ba su ne suka rabu da shi ba. A cewar Asase, A. Zango yana ganin abokansa ba za su yi arziki ba sai tare da shi, to sai Allah ya nuna wa A. Zango iyakarsa. Bayan Adam A. Zango ya yi watsi da abokansa ya rabu da su, sai kuma Allah ya rufa wa abokan nasa asiri ya ba su arziki mai tarin yawa. A lokacin da A. Zango ya riga ya yi watsi da su domin yana ganin ba za su mallaki komai a duniya ba idan ba tare da shi ba. A cewar Tijjani Asase. Tijjani Asase dai ya yi maganganu da yawa zafafa a cikin bayanin nasa, har sai da take ga Adam A. Zango da kansa ya fito ya mayar masa da martani akan kalamansa ɗaya bayan ɗaya. To yanzu ga ita ma ta hannun damar Adam A. Zango kuma ta gaban goshinsa, wato Zainab Indomie, ta fito ta yi diren mikiya akan Tijjani Asase, ga kuma zazzafan saƙon da ta aika masa. Kafin mu tsallaka labarinmu na gaba, wanda tsohon mawaƙin gambara wato rap Bello Ibrahim Billy O ya fito ya ƙorafin cewa a matsayinsa na mai gidan Adam A. Zango, amma A. Zangon ko sau ɗaya bai taɓa tsinana masa komai ba. Yanzu dai kafin nan ga saƙon Zainab Indomie zuwa ga Tijjani Asase.
Ba a bani wani option ba da ya rage, dole sai na yi magana. Saboda ban taɓa jin abin da ya ɗaure min kai ba a duniya irin wannan. Yaya Tijjani Asase, kai ne yau na ji kana faɗan cewan Adamu ya Ado ba shi da adalci? Kai ne yau na ji kana faɗan cewan Yaya Ado yana cinye hakkin ma'aikata idan an yi mai aiki? Gaskiyar cewan ina nisantan industry ba zai taɓa canza gaskiyan cewan memory na ban yi losing ɗin shi ba. Ko me ya taɓa faruwa a rayuwata a lokacin da nake fully engaged da masana'antar yana nan a kaina. Bari in tuna maka wasu abubuwa da suka faru. Da kwai lokacin da za mu yi shooting ɗin Balarabe na Balaraba. A Adon Gari, Adon Gari. Zan zo daga Lafiya. Na gama shooting ɗin Lafiya, dare ya yi, Dama normally, as usual, an san ni I was very unserious. Sai ban zo location ɗin da wuri ba. A ranar ya kamata a fara aiki, ban iso garin Kaduna ba sai ƙarfe 1 na dare. A hakan dalili ma da yasa na taso a daren, kai ne da su Baba Falalu kuka kira ni. Kuka ce, kuka dinga min faɗa kuna cewa ashe ban san mahimmancin mai ƙaunata ba. Kuka yi min faɗa da kuka tunasar da ni irin kyautatawar a ya Ado da bai kamata in bari ya yi asara ba. Duk da ba intentionally ba ne na so in sa shi asara. Ba na mantawa kai ne ka zaunar da ni da na dawo, da na zo Kaduna washe gari. A shegari a set. Ni da ya Ado kawai muna ɗan magana sama-sama don yana fushi da ni. Ka kira ni, kake gaya min, kake cewa ranka ta kaf Kannywood ba a taɓa yin ɗan halak irin shi ba. Ba za a taɓa yi ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wata sabuwa ce ta kunno kai, inda mai gida a gurin Adam A. Zango, wato Bello Ibrahim Billy O, ya fito ya korafin cewa a matsayinsa na mai gidan Adam A. Zango, amma har yanzu A. Zango bai taɓa tsinana masa komai ba a rayuwa. Tun a baya, Adam A. Zango bai taɓa ɓoyewa ba, ya sha bayyana wa duniya cewa Billy O mai gidansa ne, domin har a cikin wata tsohuwar waƙarsa ma ya taɓa faɗa cewa a fannin waƙa Billy O ne mai gidansa, a fannin fim Ali Nuhu ne mai gidansa. Wanda a lokacin ne ma wasu da dama suka san cewa Billy O mai gidan Adam A. Zango ne, tun da dama shi Ali Nuhu an riga an san mai gidansa ne. To akan wannan hargitsi dai da yake faruwa a Kannywood ko kuma akan Adam A. Zango, Billy O shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a kai, inda ya gaskata wani ɓangare na maganar Tijjani Asase cewa Adam A. Zango ya guji mutanen da ya taso tare da su. Ga dai wannan martani ko kuma saƙo daga bakin Bello Ibrahim Billy O zuwa ga Adam A. Zango.
Sunana Bello Ibrahim Billy O. Ni ma na fito ne yau in ba Adamu haƙuri, saboda gaskiya mutane da yawa sun mun waya, da manyan mutane, masoya da 'yan uwa ma da abokan arziki. Amma a yi haƙuri, sun kasu kashi biyu. Wasu cewa suke yi, to ba ga irin ta nan ba, kai ne mai gidan shi amma bai taɓa maka komai ba, ga abin da ya same shi. To kaga wasu murna suke, wasu kuma cewa suke yi, wane ka fito ka ba shi haƙuri, zai ƙara samun sanyi a zuciyarsa. Adamu, ka yi haƙuri da wannan abu da ya same ka, in ma depression ɗin ne, in ma waye. Ni when I saw the video for the first time, gaskiya I was very shocked. I was like irin, what's going on? Nake tunani, nake cewa to me yake faruwa da Adamu? Ni kuma lokacin da na ga bidiyon, gaskiya I could see the depression via his eyes, wato through his eyes. Na san Adamu is depressed, amma zai wuce. Wallahi Adamu sai ya wuce. Ka yi haƙuri. A masu ce min kamar ni baka taɓa mun komai ba, komai arzikinka ne, ba dole ba ne ka mun. Adamu bai taɓa mun komai ba. Na faɗa don su ji kuma in maimaita, shi ma ya sani. Ba dole ya mun ba, arzikinsa ne, ba nawa ba ne. Ni dai mai gidansa ne, ya babba mutane motoci, ya saya wasu gidaje, ya musu. Ni ba abin da ya mun. So duk abin da Adamu bai mun ba, ni Allah ya mun. Me nake nema? Na yi haji sama da shekara 25 ko zuwa baya. Allah ya man wadata, ina da gidan kaina, alhamdulillah, masha Allah. To me nake nema? Ina da aiki, ba abin da nake nema. Na gama da ɓangaren su. Masoya kuma su cewa to Adamu naka ne. Adamu, wallahi wallahi ni masoyinka ne, amma ban san, na taɓa tambaya na kaina na ce, what have I done to this guy? I don't know. Adamu dumped me, baya mun waya. Kamar yadda Damusa ya faɗa, Adamu mutumin kirki ne, amma ya yada na jikinsa. Kila suna da laifi, Allahu ya alamu. Kila Adamu ne yake da laifi, Allahu ya alamu. Duniya ta yi ca tana baka haƙuri. Billy O da kansa ya ce ka yi haƙuri, duk maƙiyin kan Allah ya da ba abin da zai yi da kai tun da kana bin mahaifiyarka. Duk wanda ya bi iyaye, wala me sirrinmu ne, mu iyaye muka bi ai, ba mu da komai amma mun bi iyaye, wallahi bayan da za ka yi da mu. Adamu, use absence to increase respect and honor. Ka gane wannan. Maybe za ka yi neman 48 Laws of Power by Robert Greene. Robert Greene says, the more attention you pay an enemy, the stronger you make him. Sai ka gane. So you better, me zan ce ne, you have something that keeps you company, ko salati, azkar da sauransu zai taimaka maka. A yi haƙuri Adamu, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Akwai mutanen da da yawa za su more ka, kai ba za ka more su. Haka rayuwa take. Amma ba komai, tunda Allah ya mana arziki, mu ma muna da shi, ba komai.